أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الفاتح الخاتم وعلى آله حق العظيم. السلام عليكم. A wannan ‘yan uwa musulmi, zan fara wannan karatu da ‘yan uwanmu ɗalibai na ilimi. Wannan littafi na Ajuruma, Matnul Ajurumiyya na Muhammad ibn Muhammad ibn Dawud As-Sanhaji. Yan uwa, assalamu alaikum. Kamar yadda na faɗa ɗazu, wannan littafi ne na wanda aka fi saninsa da Matnul Ajurumiyya, littafin da ya shafi li'irabi ko an-nahwul arabi, wato koyar da Arabic grammar. Wannan shine most elementary book a Arabic grammar. Wannan shine fi zama na farko farko kuma cikin wanda aka yi malamai suke itimadi a wajen littattafan koyarwa na nahu. Malamin ya fara, za a ga littafin bai bi uslubi na talifi ba, na hamdala da sauransu, da watakila da mukaddima da ko ce da sauran irin dai waɗannan abin da aka saba, irin format na talifi. Zai je kai tsaye ne wajen ta'arifin me kalma na Larabci. Ya ce alkalamu huwa lafzul murakkabul mufid bil wad'i. Abin da ake cewa zance, wato definition of speech. Me magana? Ya ake defining magana? Me yake, menene in an faɗa da Larabci za ce an yi magana? Sai ce huwa lafzul murakkabu, shine duk wani furuci wanda aka yi tarkibin sa, ma'ana aka yi composing letters suka ba da word, word ya ba da a number of words, ya ba da meaning. Ana ganewa? In bai ba making sense ba, in bai ba da meaning ba, bai zama almufidu ba kenan. Ma'ana almufid wanda ya making sense, wanda ya ba da meaning. Ana gane? Almurakkab huwa lafzul murakkabu almufidu, wato wanda aka yi constructing shine murakkab. A constructed speech that provides a meaning. An gane ne yanzu? Shine tarkibin an rakkaba haruffa yake ba da word, haka ne? Letters that are composed su zai ba da kalma ko? Kalmomi kuma da dama suke ba da me? Sentence ko? The sentence has to be meaningful, has to give some meaning ko? To shine zama mufidu kenan bil wadi, a yadda aka ajiye shi aka jeranta ya zama ya ba da ma'ana. To yadda Turanci muke da parts of speech guda takwas ko? A English muna da parts of speech guda takwas ko? Haka ne? To a Larabci kuma parts of speech guda uku. Wa aqsamuhu thalatha. An kakkasa zance zuwa kashi uku, ba na huɗu. Duk Larabcin da za a yi, in za a cika library da rubutu, duka littattafan duniya da aka yi da Larabci, wato kalmomi uku ne ake maimaitawa sake faɗa, ba na huɗu. Is either ya zama suna, noun kenan ko? Fi'ili, verb kenan ko? Harafi ko ya zama harafi. Harafi muna iya ɗaukar sa kamar preposition ko wani abu of that nature, shine harafi. Amma su mu a Larabci in an ce harafi, harafi letter ne. Harafi yana zama letter, duk wani letter. Ana ganewa? That is the literal meaning of harafi. Kama ce a harafi ne, ba harafi. Manzala sallallahu alaihi cewa man qara alqur'ana falahu bi kulli harfin asharu hasanati. La aqulu alif lam mim harf, walakin aqulu alif harf, lam harf, mim harf. Manzala sallallahu alaihi wasallam duk wanda ya biya Qur'ani da kowane harafi ɗaya da lada 10. Ba zan ce muku alif lam mim harafi ba ne, a zan ce muku alif harafi ne, lam harafi ne, ana ji, mim ma harafi ne. Don haka kaga definition na harafi kenan. Cewa to amma su a Larabci, a context na nahu, duk abin da ba sunan ba, ba fi'ili ba a Larabci, to harafi. Duk abin da ba suna ba, ba fi'ili ba, menene? Harafi suka ɗauke shi. Eh, yawa, shi kuma harafi shi ne kaman yake connecting tsakanin Suna da aiki, ka gane, har su ba da meaning, shi ke haɗe su ne a tsakani. In mun shiga su go further za mu daɗa ganewa. Ismun suna, fi'ilun fi'ili, harfun harfi, ja'a li ma'anan, harafin da ya zo saboda wani ma'ana. Fal ismu, mai ta'rifin ismi tun shi na farko ko? A parts of speech ismu shi na farko? To ga ta'rifin, ga definition na ismu. Da me ake gane suna? Da menene a Larabci, a rubutun Larabci, in kaga kaza alaman suna ne, ba fi'ili ba, ba kuma harafi ba. Are you getting my point? Akwai su abubuwan da suke defining suna har mu gane suna ne, ba fi'ili ba ne, ba harafi ba ne. Su ne kamar haka. Yace fal ismu, shi suna, yu'rafu, ana gane shi, bil khafdi, da kisra, wat tanwini, da faɗuwa. An san faɗuwa ko? Wasali biyu na fata ko wasali biyu na kisra ko wasali biyu na rufuwa shine faɗuwa. Da Hausa ake sa faɗuwa. Tanwin da Larabci, ma'ana tanwin daga nunun aka ɗauke shi. Dan kace Muhammadun, dun ɗin nan sai kamar akwai nun a ƙarshe, ba kuma nun ɗin ne a rubuce ba. Rufuwa guda biyun nan ne. Muhammadun sayyidul kaunaini wasaqalaini wal fariqaini min urbin wa min ajami. In kace Khalidun, ana ji ko? Aliyun, kaji kama akwai nun a ƙarshe, to rufuwa ne guda biyu. Haka inda kisra kace, inda fata kace Muhammadan, za ji kama akwai nun a ƙarshe, dan ko? Haka kace ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wallahi ku rabbi. To shi zaka kira shi tanwin daga nun. Eh, wat tanwini, ka gane? Shi khafdi shine kisra din, tanwin kuma faɗuwa, walau rufa, walau fata, walau kisran, tanwin wasali biyu. Ana ganewa? Wa dukhulul alif wal lam, da shigan alif da lam. In ga alif da lam ya shiga wa kalma, to ba fi'ili ba ne, ba harafi ba ne, suna ne. Kamar shi alkalamu ne, suna ne. Kana ji? Kaman addaru, albaitu, almasjidu, eh, ka gane? Duk abin da ya zo da alif da lam, kar ka wanda kanka, suna ne. To kaga yanzu akalla we have a clear definition of what constitute noun. Me muna da clear idea of what is noun misali, kuma how do we identify noun misali, da alamomi. A ƙarshe, har wasalin ƙarshe. Ai shi ne rabi, wasalin ƙarshe yake magana. Wasalin ƙarshe da kisra, to ya nuna shi ma alama ne, amma akwai harufan da zo kafin shi, shi ma aka tanwini, harafin ƙarshe ya zo da faɗuwa, ma'ana da wasali biyu. Da sai me? Wa dukhul alif lam wa huruful khafdi, sai haruffan kisra in sun shigo su ma suka, in ne suka zo su ne prefix na wani kalma, ana ji, to kalmar ya zama suna, ya zama suna dole. In kaga wannan harafin ya zo kan wani suna, kan wata kalma, kai kalmar sunanta suna, ga su a rubuce. Min wahiya su ne kama haka: min, ila, an, ala, fi wa rubba, alba'u, alkafu wal lamu, da harufa huruful qasam, harufan rantsuwa su ne alwawu wallahi kenan, alba'u billahi, atta'u tallahi, harufan rantsuwa ana cin huruful qasam. An kiyaye wannan? Mu koma baya saboda mu ɗauki misali. Min, sai ka ce minallahi. Ana ganewa? Ba za ka ce minallaha ba ko minallahu ba, saboda haruffan kisra ne. Wannan harafin kullum ya zo kafin suna sai ya canja wasalin ƙarshe. Daman shi ne rabi yana dealing da harafin ƙarshe ne da wasalin sa kawai. Ka gane? Minallahi wa rasuli, bara'atun, ba zai minallahu ba, minallahi wa rasulihi ila allazina ahadtu minal mushrikin, sai ila go wa azanun minallahi wa rasuli ila an-nasi wal anna la bari'un min wa rasul. To ila haka shi ma, wa ila allahi hil masir, wa ila allahi turja'ul umur. Ba za ce wa ila Allah ba ko wa ila Allah ba, saboda harafin kisra ne kullun ya zo kafin suna, it has to have kisra, harafin ƙarshe na shi zai zama kisra ne. And what is the factor kuma ya causing wannan kisra? Shine ɗaya daga cikin wannan harufan da muke faɗi, ko dai min ɗin, ko ila, ko an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ko a hadisi kar an ce an rasulu ko an rasula, to saboda an ɗin ne.
Ko an Abi Hurairata, ba za ta an Abu Hurairata ba, saboda an sai ce Abi Hurairata. Inda anna ne sai ce anna Aba Hurairata. Ana gane wannan da kyau. To an Abi Hurairata radiyallahu anhu ko an Umara, ba za ta Umari ba, saboda Umaru bai karɓar kisra harafin ƙarshe, ko a rubutu ma shi bai karɓa. Ana ganewa, bai karɓar kisra harafin ƙarshen shi Umar. Yana cikin al-asma'ul lati la tansarif, sunayen da ba sa karɓan sarraf, da shi da Usmana, an Usmana radiyallahu anhu. A larabci akwai suna al-ismu ladhi la yansarif, sunan da bai karɓan canjin wasali zuwa kisra. Maimakon kisra sai ayi fata ta wakilci kisra, tunda ba zai karɓi kisra. An Umara, an ibni Umara, ga da ibni ya zo da kisra, da zai ci an ibni Umari ne, a wato ba zai karɓi kisra ba, za ta an ibni Umara. Dalilin da yasa katun zai mana sauƙi, saboda when as we are making references to the text of the Holy Quran da hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda duk we are familiar with so much part of it. Misali, ka gane, za mu iya ciro misalai inda in muna cirowa sai mu gane meye ma ya jawo dalilin da wannan ya samu kisra ko fata ko rufa da sauransu. Da Umaru ne ba da wani harafin ya shiga ba. Ana ji ko? To, min ila an ala, sai ala mun faɗi ala ko? Wa alallahi qasdu sabil wa ana ji ko? A wa zai ƙara ka ya kamata kuna taimaka na jin misalan. An ba? An Abi Hurairata, ka gane, da an Abi Sa'idin al-Khudri, da an Ummil Mu'minina, ba za ta ummu ba fa, an Ummil Mu'minina Aishata, saboda ba ta karɓan, bai karɓan Aishati, bai karɓan Isra Aishata, ba za ta kuma Aishatu ba, Aishata, sai fata ta wakilci Isra nan, radiyallahu ta'ala anha, an rasulillahi, ba za ta an rasula ba ko rasulu ba, in dai an ne an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam annahu qala. Is a grave grammatical mistake ka kawo an, ka kawo suna na gaba ka masa rufu a kofata, kisra yake karɓa, sai in yana cikin sunan da ba sa karɓan kisra, what are quite known as al-asma'ul lati la tansarif. To sai me? A muna ila, muna an ko ala. Wa yake ga wani misalin ala? Ka tuba ni kadai mai manaja. Qasdus sabil wa minha ja'ir, cikin suratul Nahl ko, walau sha Allah hadakum ajma'in. Sai ala ame wa alal mu'minina summa anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi, ala rasuli kisra ko ala rasuli wa alal mu'minina khulifu zannu aramma wa ala salasati alladhina khulifu. Kaga bace salasatu ba ne factor din ala. Ka gane, laqad taballahu ala nabiyyi, ba ala nabiyyu ba, ala nabiyya ba, ala nabiyyi wal muhajirina ba muhajiruna ba, wal ansari والذين في سبيل من بعد ما كاد تزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم innahum bi rabbihim wa ala thalathati allazina kullifu. Gaskiya wannan mai kyau ne sosai. Yawwa, sai menene mun yi alako? Sai fi. Ba zai ba mu misalin fi, za mu fi jin daɗi in ba ni kaɗai nake kawo ba. Wa ya tuna fi da Allah? Na fi me? Fi bid'i sinina lillahi al-amru qablu ba wala fi bid ba bid'u ba bid'a ba, saboda fi. Ga ma masu faran kan titi za ta fi sabilillahi, ba za ta sabilu, ba za ta sabila, a ba su fi sabilillahi da kisra. Kuma wai fi sabilillahi Allah ma me za su kamar kisa ba su ce fi sabilillahi ba. Ai fi din ne yasa Allah ma samu kisra. Ba haka taɓa wani wanda bai iya nawa ba to fi sabilillahi, a fi sabilillahi ne ce. Kaga fi ya samu ko? Sai rubba, rubba zaidin, rubba rubba yana menene hadisi kwa lil qur'ani, rubba qari lil qur'ani wal qur'anu yal'anu. Ana gane Yana cewa rubba zi imraini ash'atha agbara madfu'in bil abwabi. Haka ne, law aqsama ala Allah la abarra. Minhum Albara ibn Malik. Sautari zaka ga mutumin da yake da wardrobe ɗinsa tsumma biya mallaka. Ash'asa yayi dukun dukun, akbara duk yayi kura, wato gashinsa ya tukukuye. Ash'asa bai tsefe ya gyara ba, ana ji ko? Akbara duk yayi kura, daga gubar, kura. Jam'insa guburun, kamar yadda jam'in ash'asa kuma shu'uthun. Daman duk af'ala, sunan da zo da af'ala jam'insa fu'ulun. Summun jam'u asam, umyun jam'u a'ama, bukmun jam'u abkam, fa hum la yarji'una. Ana ji ko? Ash'asa akbara. To kaga rubba kenan. Da duk sunan da ya zo bayan rubba, kuma damar rubba in ya zo kisra ne yawanci, yawanci suna ne zai zo. Ana ganewa? Suna ne zai zo bayan sunan kuma da kisra. Sai alba'u, billahi allazi la ilaha illa huwa, inji masu rantsuwa ma. Duk da wannan billahi na rantsuwa ne, ana ji? Amma in kace qul abillahi wa ayati wa rasulihi kuntum tastahzi'una la ta'tazu, kaga bi ɗin nan ne ka kisran Allahi. Kuma shi wau in ya zo ko duk wasalin da na kafin wau ya zo shi zai ba sunan da ya zo bayan wau. Ai shi yasa wa rasuli ya samu kisra saboda wau. Ana gane aiki function na wau, wato grammatical function na wau shine duk wasalin da sunan da ya preceding din wau ya samu shi zai ba sunan da ya zo bayan wau. An gane? In ka ce wallahu wa rasuluhu, dole rasulu ya samu rufa kamar wallahu saboda wau. A haƙu an yi in kanu. Abillahi akwai wa wa ayatihi, kaji kisra, wa har yanzu rasulihi kuntum tasazuna, to la ta tuzuru karkafartum ba da imani. So sai me? Alkafu haka, ka zaidin, ka amrin, kaf na tashbihi ne, kaman wani kaman wani. Kana je ka ba zai kawo mana misalin sa, eh? Yawa, in suna, in kaf ya preceding suna, to grammatical function ɗinsa shine ba da kisra, kuma aikinsa, ma'anarsa a tarkibi na jumla, kafu tashbih muke ce masa. Kaf ne dan ya shibha, ya ce laisa zaidun ka amrin wa laisa khalidun ka wani kuma daban, wani ba kaman wani ba ne, ana gani.
Wannan yasa suka ake amfani da shi. Wannan yasa suka ake amfani da shi.
Kafin ya zo kafin suna ba, ka zaidin, ka amrin, kaman wani kaman wani, shine ka kafin tashbihi. In dai zo kafin suna, kafin suna, get it right. Eh, haka wallahu shi ma lillahi wa rasuli, kaga saboda liɗin ne ai zama kisra. Wali rasulihi, eh, saboda lam din. Sai mai sai haruffan rantsuwa ba cewa wallahu in za rantsi ba dai wau da ba rantsuwa ba na sai ce wallahu wa rasuluhu haƙon yi zu kaga wau kuma gashi da rufa dan me? Dan ba rantsuwa ba ne, amma rantsuwa ne wallahi za a ci. Wawul qasami ake ce masa, wawul qasami, waw na rantsuwa. Eh, huruful qasami ga sunan su ne alwawu, alba'u, atta, wallahi, billahi, tallahi, tallahi laqad arsalna ila umamin min qablika. Wannan ya zauna, mun gama da suna fa kenan, da duka peculiarities ɗinsa da abin da ke characterizing suna. Eh, sai fi'ili. Wal fi'lu yurafu bi maza? Da me ake gane fi'ili? Da qad. Duk kalmar da qad ta riga ta, qad ba ta zuwa kafin kalma sai dai ta zama mai fi'ili. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, kaga ja'a ne fi'ili ne madi.
Ka gane? Qad ya'lamu Allahu al-mu'awwiqina minkum wal qa'ilina li ikhwanihim halumma ilaina wala yatuna al-basa illa qalila. Ana ji ko? Qad sami Allahu, qad taba Allahu ala nabi. Kaji qad, ana ji ko? A to wannan a qad kenan. Mun gama da qad, sai me? Sai sin. Kalla sayalamu summa kalla. To wa sayalamu allazina zalamu ayya munqalabin yanqalibuna. Sayaqulu sufaha'u minan nasi. Sin irin wannan in ya zo kafin kalma sin kawai, which constitute no part of the letters that constitute that particular word, shi kaman prefix ne, ana ji? Ya zo kafin wata kalma, to automatically kalman nan fi'ili ce, fi'ilin ma mudari. Eh, sa sai ya ci kal yawa ci sanastadrijuhum min haythu la ya'lamuna. Kaji ai nastadriju mudari ne, ana ganewa? Sa'azabu ila fulani, zan je gidan wani, zan je wajen wani. Si sun ne na nufa zan yi abu ne ban yi ba, kamar I will do it, I will, ka gane? Kalla sai ya'lamu, har abada da sanu za su sani, ana ji? Summa kalla sai ya'lamuna. To shine sino a nan. Sai me? Sai saufa. Shi ma saufa ya'lamuna, saufa yati, wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. To zai me? Sai ta'ut ta'nis, ta ta mata ɗaurarriya. As-sakina shine ɗaurarriya, bai ɗauri akai. Qalat, ja'at, zahabat. Kaga ya kare da ta mai ɗaurarriya ta mata ku. To duk inda kaga wannan ta ta mata ɗaurarriya a ƙarshen kalma, to fi'ili ne mazi. Akalat, zahabat, sharibat. Maimakon akala inda namiji ne, shariba da namiji ne, ja'a da namiji ne, qala da namiji ne. Yawwa, qalat ta mata ta shi za ka ta uttanis, ta ta mata as-sakina daure. Eh, wato at-tanis matantawa, kamar tazkir mazantawa. Yawwa, sai mene? Wal harfu. To sai na ƙarshe a part of speech shine harafi. Shi mai alamansa ma la yasluhu ma'ahu dalilul ismi wala dalilul fi'li. Duk abin da ka ɗaura dalilin suna yake ɗauka, dalilin fi'li yake ɗauka, to ka kwanta da hankalinka, sunan sa harafi. Wal harfu ma laysa lahu alama faqis ala qawli takun allama, in ji mai Mulhatul I'rabi ko? Wai me tarifin harafi? Yace harafi abin da bai da alama shine harafi. Wanda ka za su alaman suna yake ɗauka, alaman fi'li yake ɗauka, to wannan shine harafi. Yace ka auna kan zance na ka zama shehin malami, takun allama. Ana ji ko? To mun gama da wannan, sai mu je na gaba. Mun fahimci wannan ko akwai tambaya? Gara a dudduba da Allah inda mai tambaya akwai wani abu dan sai mu dora. A dora a na yawwa, haka nake so wallahi. Rubba yana nufin da yawa abu yakan faru. Ana gane? Da yawa mutum iri kaza, rubba rajulin, rubba ana rubama yawaddu allazina kafaru. To ai ma din shine sunan, amma suna ya zo da cikin al-asma'ul mawsula ne, ka gane? Ai rubbal lazi, ka gane? Rubbal lazi yawaddu allazina kafaru, rubama yawaddu allazina kafaru. Sautari cewa rubama yawaddu allazina kafaru, akwai masu kanta da rubama nan, ba wai rubbama ba, rubama. Har malaman tafsiri sun yi saɓani wajen fassara kalma rubama. A'a, a cikin lahajojin Larabawa akwai masu karanta shi da takfif, Ba taf'il ba, ma'anan takfif ba shadda, ba shadda. Rubama yawaddu allazina kafaru law kanu muslimin. Wannan aya ta sauka ne, in ji malaman tafsiri, aya ce ta biyu a cikin Suratul Hijri. Dalilin saukanta, manzo Allah sallallahu alaihi in an je jahannama, kana ji da ke dalilin saukan wannan aya, in cewa wai a lahira ne a jahannama, ayan na lahira ne ba na duniya ba. Amsa take ba kafirai tun ma ba a je jahannama ba, amma amfaninta za ta addressing yan wuta ne. In an shiga wuta, akwai musulmai da zunubansu zai kai su jahannama, kana ji? Idan zunubansu ya kai su wuta, sai kafirai su ce, to ina amfanin musulunci? Manyan laifukan su ya kai su wuta. Gara ma, in ji su, gara ma su da suka kafirci suka more, ba su yaudari kowa ba, su yaudari kansu ba. Yau gashi da mu da ku duk mun kare a gida ɗaya, to ina ranar musuluncin naku ya cewa ku musulmai ne, kun musulunta ba ku je wuta ba? Sai malamai suka ce a nan ne Allah zai nuna kishinsa. Yau shi ake bayansa musulmai isgilanci, ana ji? Take sai ya ce ya tura ci a ji a kwaso marsu gaba ɗaya, a kwaso su. Wannan yana daidai da hadisin da Bukhari da Muslim suka rawaita na hadisin jahannamiyun, ana ji? Waɗanda ake ce musu utaqa'ur rahmani, wai waɗanda Allah ya ‘yantar daga wuta ba dan aikinsu ba, ainihinsu ‘yan wutan ne sosai. In an ji an fidda su daga wuta saboda sun babbake, sai a ji a sa su a wani magudanar ruwa, a ajiye su yadda ake da shi, a yi ban ruwa, abu sai ya tsiro, su ma naman su da ya kokkone sai sabon nama ya tsiro, sun yi fes, sun yi kyau, amma akwai ɗan sauran alama a goshinsu. A gane alaman da za a gane su da shi. Idan suka shiga aljanna, sai yan aljanna na mamaki, waɗannan ba ka ce waɗannan utaqa'ullahi kenan, wanda Allah ya kwato daga wuta kenan, saboda Allah na kishi. To in an zo fidda sun ne, sai kafirai su ce, a yanzu muka gama musu zambo, muna ja da mu da su duk mun kare a gida ɗaya, kwa da su Allah to don me za mu sai suka ce, ai ba kun musu izgilanci, kun ce musulunci su bai amfani su da komai ba, to shine wani ƙwace su zan kai su aljanna. Na kuma ya fi kunan ba za ma a jira su ƙare ƙonewan zunubansu ba, na fasa, aljanna zan kai su. To a nan ne kafiran za su ci za ruba ma ya waddu lazina kafaru law kanu muslimin. Sai ya a nan ne wanda suka kafirci za su nadama su, ina ma su musulmi ne, da ma'ana da yau tare da su za a fita kenan. Ran da aka da wannan uta kawar rahmani, da su ma za a fita daga wuta. Da shi ne ma nan tana matsayin suna ita ma, daman suna ne na malaya ce. Mu sake kuma a bismillah, eh, bismillah.
الكلام هو اللفظ المركب
Eh, al-mufid bil wadi.
المفيد بالوزن.
Al-kalamu, zance nan, definition of speech. Ana ji? Dukkan ku kun yi makarantun boko, graduates ne most of you, almost all of you, in ban da ƙananan yaran nan. Mun riga mun sani tun muna primary, makarantar boko, yadda in aka zo menene zance, da duk da su turanci perhaps ba the same approach suke adopting ba, amma zai mana sauƙi da yake mun yi dukkan ku an yi brighter grammar, an sassan. Alkalamu, zance, zai fara defining menene speech a larabci. Huwa lafzu, shine lafzi, ma'anar lafazi abin da baki ya furta. Duk abin da baki ya furta, daga lafaza ne da larabci, yalfazu, ya furta. Da afada ma'anan amla, whether ya making sense ko bai ba, shine lafzu. Ana ji? It may not be constructed, well constructed, ba zai zama murakkabi ba kenan. Tarkib, ana gane tarkib ana? It may not be a constructed speech. Da haka murakkab wani additional, wani yana qualifying the kind of speech da ake magana a nan ne. A yawwa, wanda yake qualifying cewa wani irin speech ne, ba wai speech da bai making sense ba, wanda ya zama constructed. Saboda you need a number of letters to make up a word, ko? Misali letter guda ka za su yi making word ɗaya, haka ne? Sannan kuma za su yi making abin nan jumla misali. Ana ji ko? Kana buƙatan kuma jumla dan ka zama kai making speech ko? Jumloli. To amma ya zama kuma sun ba da ma'ana. Al-mufid kenan. Ya zama ya yi making sense, shine mufid. Ya fa'idantar bilwati a yadda aka sanya shi. Ana ganewa? A yadda aka jera shi ya zama wada'a ya da'u. Ana ji? A yadda aka, dan ana iyawa zai ba da ma'ana ne a yadda aka jeranta shi. Ba baibai ba, ba ka gane? Ba ka juya shi yadda yake ba.
الأمي المفيد.
Eh, Ibn Ashir mai abun nan.
وأقسامه ثلاثة.
Wa aqsamu salasa, ya kasu gida uku.
الاسم والفعل.
A harf. Yawa, suna da fi'ili da harafi. Harfin din ja'a li ma'anan, wanda ya zo dan shi ma ya ba da ma'ana. Ba kowane harafi ne ba zai ba da ma'ana ba. Ana ji, harafi da ya zo zai ba da ma'ana.
والاسم يعرف.
Yu'raf.
والاسم يعرف.
Khabdi wa tanwin. Shi suna ana gane shi ne da kisra, alamomin suna kenan. Kisra, kamar yadda muka ce billahi ɗin nan, ba ga kisra ba, da harafin kisran kafin shi, kaga zama alamun suna. Wa tanwini da faɗuwa, duk inda kalmar da harafin ƙarshe an masa wasali biyu, wai za rufu ko kisra ko fata, Muhammadun, Muhammadan, Muhammadin. To inda kaga faɗuwa tanwini kenan, to alaman suna ne.
ودخول الألف واللام.
Da shigan alif da lam, kama ce almasjidu, addaru, albaitu, ana ji arrajulu, almar'atu, alwaladu, albintu. Kaga alif da lam duka? In dai ka gan shi da alif da lam, to suna ne. In ya fara da alif da lam.
وحروف الخفض وحروف الخفض وهي.
Yawwa, da haruffan kisra ga su. Wahiya su ne.
من ومن.
Eh.
وإلى.
Da min da ila, kamar min Allahi ila min Allahi kenan. Ko min almasjidi, ko min dari, ko min albaiti. Ka gane? Ko min suqi, raja'tu min suqi. Ana ji? Ko kharajtu min ad-dari. Ana ji? Yawwa. Ko kharajtu min as-suqi. Ka gane? Min kenan. Ilafa. Wa ila Allahi, ana ji ko? Min din maka min Allahi wa rasul. Wa ila Allahi al-masir misali. Wa ila Allahi turja'ul umur da sauransu. Ila haka an mun fi an dinna mun fi kawo da misalin hadisi dan kullu riwaya wa an Abi Hurairata wa an Shaddad ibn Aus radiyallahu anhu wa an Ibn Umara da sauransu.
وفي
Haka Allah wa ala Allah qasdu sabil.
والفاء والكاف.
Haka fi sabilillahi na ba da misali da shi dan za a fi rikewa. Rubba ana yawan jinsa a bakin mutane fi sabilillahi. Kaga ba shi fi sabilu ko fi sabila, to fi din ne shine dalilin kisra, ka kiyaye. Yawa, ba dan shi ba da duk suna rufu'a ne, originally ruwa yake da shi. Wani cikin wannan prefix din shine zai shigo kafin suna sai ya canja wa suna. Eh.
واللام وحروف القسم.
Min, ila, an, ala, fi wa rubba. Yawa, alba'u, alkafu mun faɗi su duk, an kiyaye su. Wallamu sai huruful qasami, hurufan rantsuwa, lillahi wa rasuli, ya kan kace lamu ko fa ya rufan kasuwa su ne ga sunan na rantsuwa, wallahi, billahi, tallahi kenan.
والفعل يعرف.
To an gama da suna da mun zo nan, an gama da suna. Out of three parts of speech an gama da ɗaya, saura biyu. Shine wal fi'lu, shi ko fi'li da ake gane shi bi qad, eh, qad sami Allah wasinu, eh, sayalamuna, ana ji ko? Eh, da saufa, saufa ta'lamu, da ta'u tanisa sakaman qalat zahabat, ja'at.
والحرف ما لا يسلم.
Shi kuma harafi, wal harfu ma la yasluhu ma'u dalilu ismi wala dalilu fi. Harafi shine abin da dalilin suna da dalilin fili gaba ɗaya, ba in ka saka bai karɓa to ya zama harafi. Eh, mu kwana nan din yayi. To wa sallallahu alaihi wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillah.